Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin irin wannan shiri na musamman wanda muke kawo muku a kai a kai. A yau cikin yawa Allah muna tare da bako, kuma ba bako ba, da yake ya saba shigowa a cikin wannan gidan talabijin yana bayani dalla-dalla, musamman abin da suka shafi al'amuran yau da kullum na ɓangaren siyasa a wannan jihar ta Zamfara. Wannan bawan Allah shine Honorable Aminu Ibrahim Anka, garakin Sarkin Zamfara Anka, wanda yana ɗaya daga cikin mambobin da ke kula da hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya ba shi wannan aiki. Garaki, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, na san akai akai, lokaci zuwa lokaci, idan wasu al'amura suka shafa suka taso, musamman waɗanda suka shafi wannan gwamnati da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, farkon ƙasa Hausa Shattiman Daular Usmaniya, Bello Muhammad Matawalle MON, kakan shigo domin a naka taliki da kuma yin bayani musamman ga al'umma akan al'amuran da suke zuwa su komo. Kwanan nan mun ga wani al'amari ya faru a jihar Zamfara wanda mutane suke ta mamaki na cewa yau ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, ga Sanata Kabiru Garba Marafa, ga Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, sun haɗe sun gwame wuri ɗaya a matsayin gidaje uku na siyasa waɗanda a kowa ga dafa a ga maciji da juna. Amma farko an fara haɗewa da Dr. Abdulaziz Yari Abubakar da kuma ɓangaren shi Sanata Kabiru Marafa, wanda kuma a yau kuma gashi an haɗe da wannan ɓangare, kuma ga laƙuma da kuka yi na wasu jam'iyyu, wanda ciki har da jam'iyyar APGA wadda Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi yake jagoranta, ga kuma su Bashir Yuguda, ga su Malam Ibrahim Wakkala da dukkanin wasu manya da ke wannan jiha ta Zamfara ke faɗa a ji. Yanzu an ɗinke an zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Iya kake kallo wannan zai zama nasara ga tafiyar mai daraja gwamnan jihar Zamfara, wadda ƙasa Hausa Matawallen Maradun?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dama Allah bai taɓa yin kuskure ba, Nasiru Musa. Don abin da ga Allah ya yi shine alheri ga al'umma. Domin ko da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'umma ta alheri ya aiko musu da shi, ya aiko musu da shiri. Wannan sulhu da aka yi, in ji mai daraja gwamna, dama in kana tuna na taɓa wani program da kai. Ni faɗa ma dukkanin al'amuran duniya baya ga shika-shikan musulunci da aka fara biyar, dukkanin al'amuran duniya kwara uku. Kuma Allah ya bayyana da gaskiya, kuma gaskiya ta tabbata. Kamin in je nisa, abu na farko da zan faɗa ma, ni dai mai magana ga ina shaida ma cewa mai girma Bello Matawallen Maradun, gwamnan jihar Zamfara, Shattiman Daular Usmaniya, ni Garacin Anka shi nake yi. Kuma duk wanda ka son mai girma gwamna yake son ci gaba ne, a shirye nake da in mai da'a, in mai biyayya, kuma in bi shi. Don haka tuna ga Sanata Kabiru Garba Marafa ya bi shi, Abdulaziz Yari ya bi shi, to mu ma a shirye muke mu bi shi kuma mu mashi da'a. Domin mai girma gwamna ya gwada dattijo ne, ya gwada duk inda aka yawa dattijo, ya gwada dattijo ne ga jihar Zamfara. Abin ga da mun ka daɗe, mun ka daɗe muna da sulhu. Mun daɗe, ka sani, tun 2018, 2019, 2020, 2021. Allah bai tashi bayyana mu da gaskiya ba sai 2022. Kuma al'ummar jihar Zamfara sun gani abin da muka taɓa. Mai girma gwamna ba wai mulki ya sha mai kai ba, ba mulkin ya dame shi ba. Shi al'ummar jihar Zamfara su an damuwa ta. Mutum ya kwanta da ido biyu, ya tashi da ido biyu, shi an damuwar mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya taɓa wata magana, Government House, ya gama rantsar da wasu kwamishinoni da SS. Ya rantsuwa da Allah cewa da zai sauka da bisa mulkin nan, al'ummar jihar Zamfara su zamna lahiya. Ya rantsuwa da Allah da ya aje mulki. Kuma Nasiru Musa Adabka, ka ga Allah ya bayyana da gaskiya. Wagga magana da mai girma gwamna ka faɗi, kaga cikin zuciya ta take, ba ga baki ne take ba.
Domin ka san sau da yawa za ka faɗi magana ga harshen ka take, ba ta kai cikin zuciyarka ba. To yau Allah ya gwada mana mai gidanmu, jagoran, Allah ya bayyana da gaskiya maganganun duk da ya faɗi lokacin 'yan adawa na ganin cewa ga harshe ne suke, ba su kai cikin zuciya ta ba, cikin ruhi ne. To yau Allah ya gwada mana su kai, domin duk wa'azin da aka yi, duk wa'azin da duniya ka yi, mai girma gwamna ya gwada ma al'umma shi. Domin ya dai gwada shi da ciwo, kana matsayin gwamna ka ce ka ba da sanata biyu, ka ba da House Rep shidda, ka ba da ɗan majalisar jiha 10. Ai duk inda aka da cijin taka Najeriya, ya kamata Najeriya ta yi biki na musamman na karrama mai daraja gwamna, domin ba a taɓa samun gwamnan da ya haka duk Najeriya. Nasiru Musa, ba a taɓa duk Najeriya wanga abin da ne dattijan duka ga da gwamna ya ba a taɓa samun wanda ya taɓa. Domin in kana iya tunawa 2018 wanga abin na mun ka Allah bai bayyana da shi ba. 2019 wanga abin ne mun ka biɗa, Allah bai bayyana da shi ba har ya kame daraja gwamna. Shi kuma daraja gwamna ya kahe, ya jajirce ba dare ba rana, sulhun nan shi ya biɗa. Kuma duk wanda ya biɗi sulhu alheri ne. To mu mun yarda da sulhu, kuma mun imani da sulhu, kuma muna nan ta muna biyan mai girma gwamna 100%. Wallahi mai girma gwamna ko karanta shi ya ɗauko ya ce mu bi shi, wallahi mai girma gwamna alƙawarin shi zaɓe. Ba mu da wani uban gida wanda ya kai mana mai daraja gwamna. Mai bi mai honorable chairman na party, Tukur Dan Fulani, domin dukkaninsu sun haɗa kansu. Kowa ya ji nasihar da yawa Tukur Dan Fulani, kowa duniya ta ji cewa ga al'umma nan sun shigo, ya riƙa su hannu biyu, da wanda ya Matawalle shekara 3 na wuce, da wanda ya Matawalle yau magana da nake yi, duk sunan su 'yan Matawalle, ba ɓangaranci. Kabiru Marafa, Abdulaziz Yari, dukkanin su uwayen gidanmu ne, domin suna son mai gidanmu. Mun dawo yanzu za mu musu da'a da biyayya, domin mai girma gwamna ya ce mu musu da'a da biyayya su zama uwayen gidanmu. Kuma mun yadda mun amince na su Musa ba mu da jayayya in Allah ya so ya.
To yanzu ya ake kallon wannan gwamin jaki da ake wuri ɗaya? Ganin an zo an tattara mutane masu muhimmancin ra'ayi wuri ɗaya, kuma gashi ana so an yi tafiya ɗaya. Wace shawara za ka ba wani?
Ai yanzu babu magana bambancin ra'ayi na su Musa Adabka. Gaba ɗaya an dawo 'yan APC Matawalle. Babu 'yan APC Abdulaziz, babu 'yan APC Mahmud Aliyu Shinkafi, babu 'yan APC Malam Wakala, babu 'yan APC Dauda. Ga sunan dai gaba ɗaya mun ga mai gida guda muke. Ba mu da uba yanzu sai Matawalle. Mai girma gwamna shi ya uban kowa da kowa a cikin jihar Zamfara, kuma mun yadda, kuma su ma sun yadda, sun yi MOU tsakanin su, wasu wasu sun yadda, mun yadda. Kuma shi ma da ya tashi wajen jawabi, abin da ya ban shawa da mai girma gwamna ya tashi ya yi jawabi, Nasiru Musa, kowa sai appreciate na magana da ya faɗi cewa yanzu in kana ganin cewa in ka yi hushi ka bar gidan Matawalle ka koma gidan Abdulaziz ko kuma gidan Marafa, to yanzu gaba ɗaya sun dawo wuri guda. Yanzu gaba ɗaya Matawalle uban kowa da kowa. Kuma sun ka ce yes, samina ana an yadda amince. Na ka ga wannan abu mu gare mu alheri ne. Baka taɓa ganin sulhu ya zama abin da ya zama, domin Allah da manzoni suna ce ai sulhu. Aya aka sauƙaƙa cokam ta sulhu. Don haka don mai girma gwamna ya yi sulhu, wallahi mu ba mu ga laifin shi ba. Kuma duk wanda ya ga laifin mai girma gwamna akan wanga sulhu, na ɗaya dai bai fahimci addini ba. Na biyu yana da ƙaramcin waye. Na uku yana da ƙaramcin mu'amala. Domin duk inda an ka ce ana faɗa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, tsakanin masoyi da masoyi, tsakanin mata da miji, babu wanda ya kira su ya musu sulhu. Nasiru Musa Adabka, in sun san ciwon kansu, ba su da masoyi duk duniya. Amma yanzu da Allah ya kawo shugaban fati dattijo sauran mazan jiya, ya jawo hankalinsu, ya gwada musu gaskiya, kuma Allah ya cire shaiɗan gaba a cikin zukatansu. To sai suka yarda da sulhun da an ka zo an kai. Ba abin da ya ƙara burge ni, mai girma gwamna duk abin da an ka ce an yarda ya yarda. Don haka mu tun da mai girma gwamna ya yarda abu, wallahi mu mun yarda, ba mu da jayayya. Ka gani nan, ka san ɗan takara nake, ka sani Nasiru Musa, ka san ɗan takara nake. Lokacin da Mai girma gwamna ya kira ni, ya ce min Garati, ni ce, ya ce magana fam kai hankali. Ni ce, Your Excellency, ko baka faɗi ba, ni na riga na sama guguwar lokaci bai yi ba. Da lokaci ya yi, na tabbatar ma ya kira ni an bani fam ko ta wani gehe ce. Kuma ina baka albishir da ina nan tare da kai, ba dare ba rana, ba safiya ba maraice, duk inda ka tsoma kawai mai girma gwamna muna nan tare. Kuma da na tashi yanzu haka na haɗa ma ainihin masoyana na ƙaramar hukumar mulki ta Anka. Kamin ma in tafi za a aika masu da saƙo su gan shi ainihin ga media. Ni ina nan tare da mai daraja, ba zan canza jam'iyya ba, kuma ina nan ɗa'an nan da biyayya da mai girma gwamna ya sani, ina nan ina ya mai ita. Babu abun da zai canza sai abun da zai ci gaba in Allah ya so. Dukkanin al'umma ta inda ke so na su so abun da mai daraja gwamna ka so. Domin duk wanda ya ce bai son abun da mai daraja gwamna ka so, ma'ana ba garanci ke so, bai yin son garanci. Shi garanci abun da yake mai daraja gwamna yake, yana son mai daraja gwamna kuma yana son ciyaman. Gaskiya shi ne abin da zan ba al'umma ta na ƙaramar hukumar mulki ta Anka. Insha Allah.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Mun zanta kenan tare da garacin sarkin Zamfara Anka, Honorable Aminu Ibrahim Ajiya Anka, kuma Honorable Ibrahim Aminu Ibrahim Anka, wanda muka zanta da shi a cikin wannan shiri na musamman a yau, wanda ya mana ƙara haske dangane da wannan haɗewa da aka yi ta gidaje guda uku da sauran wasu gidaje a wannan tafiya ta jihar Zamfara.
Aminu Ibrahim. Aminu Ibrahim.
A madadin Mai Biredi TV ƙarƙashin jagorancin Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi Gusau, kuma mataimaki na musamman ga mai girma gwamna, Nasiru Musa ke cewa assalamu alaikum.